لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu na kurakuran alhazai, kuma a wannan gidan talabijin mai albarka African TV 3. Muna fatan duk abin da za mu faɗa ya zama gaskiya, Allah kuma ya datar da mu ya karɓi ayyukanmu na ibada. A zamanmu da ya gabata mun yi bayani dangane da kurakuran da alhazai suke yi wajen jifa da kuma wajen hadaya. Wasu suka yin jifa kafin ma lokacin jifa ɗin yayi. Abin mamaki, idan an zo kwanan Mina kafin ma a je Arfa, wasu sukan fara jifansu daga wannan lokacin. Ba daidai ba ne ba. Jifa ba a yi sai lokacinsa ya yi. Sannan kuma wasu suna yin jifa a cikin ayyamu tashriq, wato ranar 11 da 12 da 13 kafin lokacin azahar, wanda yin haka ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya koyar da mu shine mu yi jifan daidai lokacin azahar ko kuma bayan lokacin azahar. Har ma malamai suka ce ya halatta in baka samu dama ba ka je ka yi da daddare. To saboda haka menene na yin gaggawa na zuwa jifa kafin lokacin azahar a ranakun nan da muka ambata, wato ranar 11 da 12 da 13 ga watan Zulhajj? Saboda haka hadaya ɗin nan kuma abin da ake buƙata shine mutum ya sayi rago ko kuma abin yanka ya yanka, wato a yanka masa a Maka ko kuma ya yanka da kansa, duk wanda ya sawwaka shi ake so. Sannan kuma za a rabawa ainihin miskinai. Amma abin da ke faruwa shine wasu alhazai ɗin ba sa so su cire daga ainihin kuɗinsu su yi yanka, sai su koma su yi azumi a maimakon yanka. Wanda azumi ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wanda bai sami kuɗin da zai yanka da shi ba, ko kuma bai sami abin yanka ɗin ba, an nema an nema an rasa, ba a samu an siya ba, to irin waɗannan su ne aka ba su dama su yi azumi 3 suna cikin aikin haji, sannan kuma su yi ainihin azumi 7 in sun dawo gida. To kada a yi wa Allah dabara, saboda wasu suna yi wa Allah dabara ne, ba za su yi yanka ɗin ba, sai su ce ai su sun ƙarar da ainihin guzuransu, saboda haka ba za su yi yanka ba, za su yi azumi. Wanda yin haka, wato dabarun da duk mutum ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi Allah babu abin da yake shige masa duhu cikin abubuwan da suke wato ƙasa ko kuma abubuwan da suke cikin sama. Saboda haka idan ka yi da nufin cewa za ka yi wa Allah wayo, Allah yana nan yana ganin ka. Idan ka ƙarar da kuɗinka wajen siyan tsaraba, to shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka. Idan ka sayi abin yanka wanda ba shi ake so ba, bai kai shekarun da ake so ba, shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka. In ka sayi wanda yake da aibu, shi ma Allah yana nan yana kallon ka. Saboda kana son sauƙi, ka sayi wanda yake da aibu, wanda yake da karaya misali, to shi ma nan Allah yana nan yana kallon ka, kuma a bisa haka yake ba da sakamako. In ka yi da kyau, ka ga mai kyau. In kuma ka yi mummuna, Allah ba zai wato Zai saka maka ne da ainihin wannan mummuna ɗin. Idan aiki ya kammala, kafin aiki ya kammala za a yi zaman Mina. Zaman Mina ɗin nan mutum yana da dama ya yi kwana 2 ko kuma ya yi fiye da 2. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Duk wanda ya kwana 2 a Mina, wato ranar 11 da 12, fala ithma alaihi, babu komai a kansa. Ya gaggauta bayan kwana 2 ɗin ya koma masaukinsa a Makka, babu komai a kansa. Wa man ta'akhkhara, duk wanda ya ƙara kwana 1 ya zama 3, shi ma fala ithma alaihi, babu komai a kansa. Liman ittaqa, kawai abinda ake so shine takawa. Kai mai kwana 2 ya zamana kana da takawa, kana yi ne dan Allah ba dan ka gaji da wajen ba. Kai mai kwana 3 kana yi ne dan Allah ba dan kafi mutane iya ibada ba. To wannan shine kudirin da ake so kowa ya sanya a zuciyarsa, a ransa, cewa kai da zaka ƙara ba ka fi mutane ibada ba, ba ka fi mutane tsoron Allah ba, kana yi ne tsakaninka da Allah. Kai kuma da zaka gaggauta kai kwana 2, shi ma nan ba wai kana yi ne dan ka gaji da ibada. A'a, musulmi baya gajiya da ibada. Duk rayuwar musulmi ana so ya yi rayuwarsa gaba ɗaya cikin ibada. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce musu rayuwata gaba ɗaya da mutuwata da kuma abin yankana gaba ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala ne. To saboda haka rayuwar musulmi gaba ɗaya cike yake da ibada. Saboda haka babu batun wato za ka yi gaggawa don ka fita daga wannan ibada. Yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi a zaman Mina ɗin, akwai wasu ayyuka na saɓo da ake yi. Galibi ana ganin cewa tun da an sauke farali, an yi aikin haji, kuma ana da fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, to sai ka ga wasu mutane suna ganin cewa to sun ma zama wato ahlul janna, yan aljanna. To saboda haka za su yi ta ayyuka na saɓo. Ka ga cuɗanya tsakanin maza da mata, ka ga wasu jama'a ma suna waƙa suna rawa, duk kuma da sunan wai a zaman Mina. Duk wannan bai halatta ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai sa a yi haka ba. Kawai abin da Allah yake so a yi a zaman Mina shine a yawaita yin zikiri, a yawaita yin hailala, a yawaita yin wato subhanallah, a yawaita yin hauƙala, wato la haula wala quwwata illa billah. Haka Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama ayyukanku na haji kuka dawo Mina, fadhkurullaha, ku ci gaba da ambatan Allah, ku yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma fiye da haka. To saboda haka abin da ake so a yi a Mina kenan, a zaman Mina za a yi ta yin zikiri ne, ba wai za a yi ta yin lalaci da kuma wato ayyuka na sabo da waƙe-waƙe da kuma rawa da sauransu. Wannan bai halatta ba. Saboda wasu suna ganin cewa wannan shine idi na alhazai. A idin alhazai shine wato tsayuwar Arfa, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗi. To saboda haka alizimci ainihin zikiri, alizimci ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a zaman Mina. Kada mutum ya yi sabo don kada ya fada cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Duk wanda ya yi nufin yin aiki na zalunci, aiki na sabo a garin Maka, to lallai nuziqhu, za mu ɗanɗana masa min azabin alim, azaba mai tsanani. Mutum ya yi nufin zai yi aikin sabo kenan, shine aka ce za a ɗanɗana masa azaba mai tsanani. To ina ma ga wanda ya aikata ainihin sabo ɗin. To saboda haka waɗanda suke yin ayyuka na ɓarna a Mina, to lallai su daina don ayyukansu kada ya lalace. Irin wannan yana lalata aiki, kuma wajibi ne ga malamai da suke kusa da su su jawo hankalinsu, a nuna musu abin da yake daidai, a hana su ainihin ayyuka na ɓarna. To wannan idan mutum yana wato Mina kenan, a zaman Mina da ake yi kwana 2 ko kuma kwana 3. Sannan kuma idan an koma Maka, Shi ma zama Maka ɗin ana so mutum ya yawaita zuwa Masjidul Haram don ya samu ladan sallah a wannan masallacin, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sallah ɗaya kawai da mutum ya yi a cikin Masjidul Haram, wato masallaci na Ka'aba, to lallai yana daidai da sallah 1000 da mutum ya yi, a 100,000 da mutum ya yi a wani masallacin. To saboda haka idan an dawo daga Mina an koma masauki, ya kai alhaji, ka himmatu ka je ainihin masallacin Haram, Masjidul Haram, kai sallolinka na farilla. Kada ka rinka zama a masauki, saboda wasu suna zama a masauki ko kuma masallatan da suke kusa da masaukinsu za su ƙi zuwa, suna ƙin zuwa wato masallaci na mai alfarma, wato Masjidul Haram kenan, su yi sallah, wanda wato lada ne masu yawa yake kubuce musu. Sa'an nan kuma idan mutum ya dawo gida ya ci gaba da ayyukan alkhairi, saboda wasu alhazai suna ganin cewa sun dawo gida sun zama 'yan aljanna, saboda haka ba za su yi wato ayyukan alkhairi yadda suka saba ba, sai su shiga cikin ayyuka na sabo bayan an dawo gida, wanda malamai suna cewa alamar karɓar aiki shine mutum ya kyautata aikinsa bayan ibada. Wato ka gama ibada ka shiga cikin wani kyakkyawan aiki. Shi yasa ma idan mutum ya idar da sallah yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wato an idar da sallah kuma an shiga wata ibada din, wato wanda shine zikiri. To shi ma aikin haji haka ake so a yi. Idan an idar da aikin haji an dawo gida, to nan ma sai a shiga cikin ainihin ayyukan ibada, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Wato waɗanda suke bayar da abin da Allah ya basu, wa qulubuhum wajilatun, kuma zukatansu na raurawa, suna jin tsoro cewa Allah ba zai karɓa daga gare su ba. To anan Nana Aisha ta yi tambaya, sai take cewa masu ayyukan barna ake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, masu ayyukan lada. Mutum zai yi ibada kuma yana jin tsoron cewa Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu, ya datar da mu, ya sanya mu cikin waɗanda za su shiga aljanna ta dalilin aikin haji, sannan kuma ya saka wa masu gidan wannan talabijin wato Africa TV 3, ya saka musu da alkhairi, ya sanya wannan aikin a mizanin su na alkhairi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.